Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Miti, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Miti kashi na 10. Maryam kam tun ranar da su Hamma Yusuf suka zo masu ziyara suka fita tare da Ahmad, har yau bata kuma sa shi a idonta ba. Haka kuwa rayuwa ke tafiya musu. Kullum dare Ahmad zai yi ta kukan zuci da zantuka cikin tsananin kuncin rayuwa. Haka kuwa suka ci gaba da rayuwa, sai dai al'amari na yau din ya firgita Maryam sosai. Misalin ƙarfe 8:30, Maryam na cikin kicin tana ɗan tafasa indomi, don tun da gari ya waye bata sa komai a bakinta ba. Daga cikin kicin ɗin ta ji sautin da ta saba ji matuƙar dare yayi. Cikin fargaba da tausayawa ɗan uwan nata, ta fito ta nufo ƙofar ɗakin shi. A hankali ta zame a bakin ƙofar. Cikin fitar hayyaci take jin zantukan da ya Ahmad ɗin yake yi. Cikin kuka yake ta nanata "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Cikin murya kuka sosai kamar yaro yake cewa, "Ya Ubangiji na, ka kama mafita. Allah na, ka dube ni da idon rahama. Rabbi, ka bani ikon cinye wannan jarabawar da ka jarabce ni da ita." Ya ci gaba da faɗin, "Wayyo Allah, wayyo ‘yar uwata Aisha, ko cikin wani hali zaki kasance? Allah sarki ɗan uwana biyayye biyayye na, kai man adalci, ka lura mini da burin raina. Ki gafarce ni ‘yar uwata, na cutar da zuciyarki." Cikin tsananin kuka ya ci gaba da cewa, "Ya Allah, me na yi gare ka ka hukunta ni da wannan baƙin cikin rayuwa? Ya Ubangiji na, kowa na cikin farin ciki sai ni zuciyata ke soyuwa. Ya Allah, ka jibanci lamurana." Kukan da yake yi ya sa ta kuka sosai tun tana yi ƙasa-ƙasa cikin shesheka har kukan ya ci ƙarfinta ya kubce mata. Can cikin kukan ta ji shi cikin rawar murya yana "Astagfirullah, astagfirullah." Haka yayi ta nanatawa har zuwa wani ɗan lokaci can kuma ta ji shi cikin kuka mai tsanani da alama toshewar numfashi yana faɗin, "Ya Allah, kai ka so ka gani a haka. Ya Ubangiji na, kai ka fi ni sanin matsalata. Ya Allah, ka kare mini imani na. Ya Allah, ka kawo mini sauƙi ta kowace hanya." Cikin jan numfashi ya ce, "Ko da ajali na ne, matuƙar dai shine waraka ga rayuwata. Allah, ka bani sa'ar tafiya kawai. Ya Allah, ka gafarta mini kurakuraina. Ya Allah, ka bani ikon sauke haƙƙin matata Maryama da ya rataya a wuyana." Yana cikin kuka wani irin tari mai ƙarfi ya sarƙafe mai wuya. Tarin yake yana faɗin, "Sai a sai dama ba zan rayu da ke ba Aisha. Aisha ‘yar uwata, ko za ki gafarta min nan gaba?" Nan kuma tari ya rufe shi. Maganar ta tsaya sai tarin da yake yi cikin jin ɗaukewar numfashi ya rinka zagayawa cikin ɗakin kamar mai yin ɗawafi. Cikin tsananin kuka da firgita da fitar hankali Maryam ta zame a bakin ƙofar ta kwanta. Kuka take yi sosai. Kukan take yi irin kukan da ɗan adam zai iya suma, da kaji kukan kasan ba ta cikin hayyacinta. Ƙofar take bugawa da ƙarfin, cikin rawar murya take ta ƙwala mai kira tana, "Ya Ahmad, zo ka buɗe min ƙofar. Ya Ahmad, ka buɗe min. Wayyo Allah na ɗan uwana, wayyo abba na, wayyo nene na." Kuka take sosai tana buge-buge kamar ta bibbiye kamar bebiya tana yi Ahmad, tana, "Ahmad, ka buɗe don Allah, ka zo ka buɗe min ƙofar." Cikin rikicewa ya rinka salati yana lalubar ƙofa don sam idon shi bai gani. Da ƙyar yake furta, "Ina kike Maryama? Ban ganin ki, na rasa ƙofar." Ita dai kukan take tana buga ƙofar da iya ƙarfinta. Da ƙyar samu ya lalubo ƙofar ya buɗe. Yana buɗewa ya ji ta kwance, ya ganta a kwance tana ta kuka mai ƙona zuciya. Da sauri ya durkusa, gwiwa biyu hannun shi yasa ya kama ta yana faɗin, "Maryam, ki yi shiru, ki yi haƙuri, zo ki faɗa min wa ya taɓa min ke." Ita dai kukan take yi da shure-shure tana tutturje shi gami da tutture shi gami da iya ƙarfinta take kuka. A nata tunanin tana yi da ƙarfi ne don a kawo mata ɗauki. Da ƙyar ya tattaro iya sauran ƙarfin shi ya matse ta a ƙirjin shi, amma sam ta kasa tsaida kukan nata. Cikin tausayi ce, "Maryama, ban so cutar da ke ba ya ‘yar uwata. Idan laifin nawa ne ki mini afuwa. Ban san na mutu.
Ban san na mutu da nauyin cutar da ke a zuciyata. Kanta ya ƙara mannawa kan ƙahon zuciyarsa cikin karaya ya ce, Maryama, ki ji bugun zuciyata ta ko ki ji bugun zuciyata ko Maryama, ba zan yi tsawon rayuwa ba. Shi ya sanya gwara na nemi gafararki. Zancen shi ya ƙara ingiza ta, ta ƙara roshiya da kuka tana ƙanƙame shi cikin tsoro tana faɗin, ba za ka mutu ba ya Ahmad, insha Allahu za mu rayu tare mu mutu tare. Ya Ahmad, in ka mutu ni ma zan mutu. Ganin ta ruɗe sai surutai take yi, duk yayi iyayensa ta kasa barin kukan. Shi yasa cikin hikima ya tallabo fuskarta cikin tausayawa kansu da kansu. Ya tsira bakinta ido yanda take kuka ba ji ba gani. A hankali kwakwalwarsa ta rinka bashi umarni, cikin sanyi ya manna bakin shi da nata. Da dabara ya samu ya zira harshen shi cikin bakinta. A hankali ya ji jikin shi ya fara sakewa ta ko'ina, ya ji kamar ana watsa mai ruwan zafi. A take idon shi ya fara canzawa. Cikin zafin nama ya samu ya cafko harshenta ya rinka tsotson harshen cikin wani yanayi ya fara sarrafa ta. Ita ko baki ɗaya jikinta ya ɗebi ɓari da firgici jin irin karatun da yayan nata yake ƙoƙarin biya mata. Nan da nan ta fara ture shi cikin tsoro da son zaro bakinta daga nashi, amma ina, ta kasa. A hankali ya zara bakin shi daga nata ya nufi kan gado ya zube, sai faman maida numfashi da nishi yake ta yi. Da hamzarinta ta sake miƙewa a karo na uku, ta samu ta miƙe din ba ta faɗi ba, ta nufi kan gadon. Zama ta yi a gefen kan shi tana, ya Ahmad, tashi mu tafi asibiti. Hannun shi yasa ya kama ta ya kwanto da ita a gefen shi. Cikin raɗa ya ce, Maryama, ba ni haƙƙina ko zan samu sauƙin zogin da nake ji. Zuba mai ido kawai ta yi tana zub da ƙwalla. A hankali ya rarrafo kanta, ya rankwafo kanta cikin hikima, ya zare rigar jikinta ya rinka sauke mata salo kala-kala. A hankali na ji sautin kuka guda biyu na tashi, ita kuka take na tunanin irin shirin da Aisha take yi wa daren nan ga yaya Ahmad ɗin, ashe abin zai canza ya dawo gare ta. Shi ko kuka yake yana, ya Allah ka zama shaida na, na sauke haƙƙin Maryama da ya rataya a wuya na, Rabbi ka bani ladan biyayya da na yi wa iyayena. Bayan sun gama dawowa hayyacinsu, ya tashi ya haɗa mata ruwan zafi ta ɗan gasa jikinta, ta yi wanka ta fito ta kwanta gefen shi. Shi ma wankan ya je ya yi gami da yin alwala, ya zo ya yi ta nafilfili sai da aka yi kiran sallah ya tashe ta, shi kuma ya nufi masallaci. Bayan ya dawo daga masallaci ya samu bata nan, cikin mutuwar jiki ya kwanta, zuciyarsa na bugawa. A ran shi ya ji bai yi wa Maryama tashi adalci ba. A fili ya ce, da Aisha ce da ba zan mata hakan da zan bata kulawa sosai. Da ƙwarin gwiwa ya nufi ɗakin ta, tun da ta zo gidan bai taɓa shiga ba sai yau. Sosai mamakin ganin ta kwance, hawayen na bin fuskarta. Da sauri ya ƙara sagunta cikin ɗan kula ya tallabo ta ya ɗora ta kan cinyarsa. Maryama, ni na saki kuka ko? Ki gafarce ni, kar ki ja mini Allah ya isa. Kai ta rinƙa juyawa tana zub da ƙwalla. Cikin sanyin murya ta ce, ya Ahmad, ba kai mini komai ba, kuma ko kai mini na yafe maka. To me yasa ki kuka? Kai ne ya Ahmad da sauri ya ce, kuma kin ce ban maki komai ba. Eh, ba ni kake yi wa eh ba ni kake yi wa ba. To me na yi? Gaya mini ya ke yar uwata na baki haƙuri. Gaya mini yar uwata na baki haƙuri. Cikin kuka ta ce, ya Ahmad, me yasa ba za ka sa haƙuri a ranka ba? Ya Ahmad, ka rungumi ƙaddara mana, ka daina azabtar da zuciyarka da ta matsu ta masoyanka da halin da kake ciki. Cikin cije leɓe ya ce, Maryama, ba yin kaina ba ne, bani da yadda zan yi. Cikin kula ta ce, ayya ya Ahmad, duk da na san ba so na kake yi ba, amma zan roƙe ka alfarma ka daina rufe ƙofar ka gare ni. Da sauri ya katse ta da cewa, wa ya ce miki ban san ki? Kin taɓa jin inda ɗan uwa ya ƙi ‘yar uwarsa? Cikin kuka ta ce, ya za a yi in yarda kana so na? Cikin ƙarfin hali da ƙoƙarin ganin ya faranta mata ya ce, zo nan, zo nan ki gani. Bakin shi ya haɗe da nata ya rinƙa tsotsar harshenta sai da ya ji ta yi luƙui ya zare bakin shi ya ɗan nuna ta ya ce, Maryama, ke ce zaɓin Allah. Ke ce zaɓin Allah, ke ce zaɓin da Allah ya mini.
Kuma ba zan ƙi zaɓin mahalicci na ba. Cikin ɗan jin sanyi ta yi ajiyar zuciya ta ce, "I love you so much, my dear brother." "Me too," ya ce mata gami da fita ya nufi ɗakinsa. Kai tsaye toilet ya nufa don amai yake ji mai bala'in zafi yake jin yana tuƙarsa daga ƙahon zuciyarsa. Sosai yake ta kakari ga wani zazzaɓi mai zafi da ya rufe shi a take. Cikin tsinkewar zuciya da firgita da tsantsar azaba ya zuba ma aman da yake kwarawa ido. Jini ne guda-guda baƙiƙirin da shi aman ya yi sosai. Cikin wahala da ɗimuwa ya koma cikin ɗakin, kan gadon shi ya faɗa cikin mai da numfashi a wahale. Cikin tausayawa kanshi yake ƙoƙarin ƙwallar da ta ciko mai ido. A ran shi yake tunanin wannan karo na biyu kenan yana aman jinin nan, radda Maryam ta tare da yau kuma. Cikin tunanin da azabar da yake ji, baccin wahala ya sace shi. Don wannan lokacin ya kasance kamar shine dare a gare shi, daren kuma yakan zame mai tamkar rana da wuta a cikin zuciyarsa. Tun daga wannan ranar Maryam take shigewa rayuwar Ahmad sosai dan ƙoƙarin ganin ta ɗebe mai kewa ta ɗan kawar mai da matsalolin shi. Ba laifi kuma iya daidai gwargwado ya sake yana ɓoye damuwarsa don ganin Maryaman shi na shiga ciki da mu sosai. Ta damu sosai, sai dai ba nan gizon yake sakansa ba. Ashe a hankali ciwon zuciya ya gama raraka garkuwar jikin Ahmad. Wata rana da aman ya sa shi a gaba, dole ya shirya cikin sirri ya je hospital. Jigon gwajin farko da aka yi aka gano zuciyarsa ta samu mugun rauni. Dr. Jabir ne ya kalle cikin kula da tausayawa ya ce, "Ahmad, dole sai an ma dashen zuciya." Kai ya sunkuya cikin yayar da kwalla, ya dan kuma ɗagowa ya ce, "Da Allah dokta, ina neman alfarmaka, please, wannan magana ta zama sirri tsakanina da kai, kar ka gaya wa abba na." Cikin mamaki dokta ya ce, "Ahmad, me kake nufi? Zaka ɓoye musu abin da ke damun ka ne? Shin sai ciwon ya kashe ka ne kake son su sani? Ko nufinka ba za ka nemi magani ba? Na gaya ma dole a yi dashen zuciya, kuma mu a nan ba a yi. Dole za mu fidda kai Indiya don a can muke da ƙwararrun likitocin zuciya." "Zan nemi magani, dokta, kuma zan fidda kaina Indiya a bincike na in ta kama a je ne ma. Na tabbata za ka tsaya mini a madadin abba na." "To me ya baka son shi ɗin ya sani?" "Sabida zai cutu, ni kuma ban san abin da zai cutar da shi in ya ji, shi ma zai iya kamuwa da ciwon. Na tabbatar Abba zai samu matsala matuƙar ya ji cutar da ke jikina. Kai ma da kanka ka san rayuwarsa ta asgara ai, shi yasa na fi son sai na samu sauƙi ko kuma saɓanin hakan, in ya so a gaya mai daga baya." Cikin sanyin jiki dokta ya ce, "Haba dai Ahmad, ai shi cuta ba mutuwa ba ne, zafin ciwo bai kawo ƙarshen numfashi." Haka dai ya ta kwantar mai da hankali. Cikin minti suka kammala shirye-shiryen tafiyar cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba. Cikin wata 2 suka kammala shirye-shiryen tafiyar cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba. Kullum Yusuf sai ya kira Ahmad da Adam, dama wannan al'adar su kenan, ko ba sa tare sai sun kirayi juna da safe don jin lafiyar juna, da dare su yi sai da safe. Sosai Ahmad ke ƙarfin halinsa kan baya son kowa ya gane ciwon da ke tare da shi. Lokuta da dama in ya je gida yakan zauna ya sa Nene shi a gaba, yana tuna wane irin hali za ta shiga da babu shi. Sau tari in ya ji haka yakan fita kawai ya koma part ɗinsu da a yanzu ya zama na su Usman ya yi ta kuka. Wata rana da yamma yana zaune a falon shi da Maryam na kwance a gefen shi ta yi filo da cinyarsa. A hankali cikin hikima ya tura hannun shi cikin rigarta cikin tafiyar tsutsa. Ya sauke hannun akan ƙirjinta ya rinka shafawa a hankali, ta lumshe idonta gami da sauke ajiyar zuciya. Kan shi ya ɗan rankwafo saitin kunnenta ya ce, "Maryam tawa, shin tsakanina da ke waye rago ya faɗa?" Waye rago ya faɗa yana shafa mararta. A ɗan kunyace ta ce, "Ya Ahmad, me muka yi na ragwanta?" Baki ya ɗan ciza ya ce, Yo har yanzu ban samu na baki rain on magaji na ba. Ina tsufa fa, kar ba zan samu mai min addu'a ba. Da sauri ta tashi ta zauna kan cinyarsa tana fuskantar shi ta ce, "Na ce ma ban san irin zancen nan naka ko? To na yi shiru, masoyiyata Maryama." Cikin jin daɗi ta saƙalo wuyarsa ta haɗa bakin su wuri ɗaya ta rinƙa bashi kyautar kiss masu zafi. Cikin buƙatuwa ce, "Maryama, mu tafi ɗaki." A kunyace ta ce, "Kai ya Ahmad, me za mu yi a ɗaki kuma?" Bakin shi ya kai setin kunnenta ya ce, "Farauta za mu yi, na farauto babies." A kunyace ta yi cikin ɗaki cikin fata Allah ya sa ta samu ciki a yau ɗin nan, ko zai samu magajin, don yau saura one week su tafi shi da doctor. Bayan komai lafiya sun dawo hanya hayyacinsu, yana shafa marata yana, "Allah ka inganta mini." A hankali wayarsa ta fara tsuwa, da sauri ya ɗaga ganin Abba na a rubuce a fuskar wayar. To ganin zuwa Abba yanzu ma kuwa, gani nan zuwa Abba yanzu ma kuwa. Sauri sauri ya yi wanka ya nufi gidan. Cikin sanyi ya yi sallama gami da shiga falon Abban. Baya ya zauna gefen shi kaɗan daga ƙasa kan kafet. A hankali ya ce, "Abba, barka da gida." "Barka ka dai Ahmad." "Abba, gani." Cikin wani irin yanayi Abba ya ɗauki duk takardun binciken lafiyar Abba ɗin Ahmad ɗin ya ajiye mai a gaban shi. Cikin mamaki ya ɗago kan shi ya zuba wa Abban ido. Shi kuwa Abba komawa ya zauna gami da dafa ƙirjin shi cikin cijewar voice ya ce, "Ahmad, me wannan Ahmad? Ashe a duniya nan zaka iya ɓoye mani wata matsala taka?" Cikin sankarewar sakewar ƙarshe ce, Tun yaushe kake tare da wannan mugun ciwon? Ni dai Ahmad, ka ɓoye man cutar da ke jikinka." Cikin zubar ƙwalla ya kwantar da kan shi kan cinyar Abba ya rinƙa zub da ƙwalla cikin jin zafi a zuciyar shi. Ya kalli Abba ya ce, "Abba, to ya za mu yi? Ya riga da rayuwa ta zo ƙarshe, dole kuna so ina son ku, dole mutuwa za ta raba mu. Zan tafi na bar Yusuf da Adam cikin kaɗaici na. Abba, za ka yi rashi na dole, da na san wannan ciwon ba zai bar ni ba. Ina tausayawa Nene na, koya za ta yi ranar da ta gagawa ta miƙe a gabanta?" Nan kuka ya ci ƙarfinsu su duka biyu, aka rasa mai ba wani haƙuri a cikinsu. Can dai Abba ya rinƙa shafa kanshi cikin kwantar da hankali ya ce, "Ahmad, cuta ba ta kawo mutuwa, ba mamaki yanzu wanda ke da lafiya ya mace. Allah ya bar mana kai ɗin. Tun da kuka yi magana da Dr. Jabir bai bari ya ƙara ko da kwana ɗaya ba. Har gida ya zo ya gaya mini matsalar taka, kuma duk shirin tafiyar nan da ake yi da ni ake yin ta. Tare za mu tafi insha Allah, za mu dawo cikin nasara. Ka kwantar da hankalinka." Haka dai suka yi ta magana su su biyu suka rufe. Ya karɓi takardu ya tafi da su. Part ɗin Nene shi ya nufa ya yi sallama, ba ta falon, don haka kai tsaye ya wuce cikin bedroom. Tana kwance gefen gado, cikin fara'a ta amsa sallamar gami da nuna mai gefenta. A hankali ya zo ya durƙusa a gabanta ya manna kan shi kan cikinta. Razana sosai ne na ta don wani irin sanyi da ta ji cikin cikin ta, irin sanyi da ta ji a kwanakin da mahaifinta zai rasu. Hannunta ta ɗora a kan shi, hannu har bari yake, ta ce, "Ahmad, baka da lafiya ne? Me ke faruwa da kai ne ya kai ɗana?" Cikin ƙarfin hali ce, "Ba komai." Shiru suka yi na ɗan wani lokaci, can dai ta ɗago kanta ta leƙa fuskar ɗan nata. Cikin razani da mamaki ta taso zaune. Ta ce, "Kai Ahmad, yanzu muna magana yanzu kuma ka yi bacci a take?" Murmushi ya ɗan yi gami da miƙewa ya ce, "Wallahi baccin ya ci ƙarfi na ne, shi yasa nene na, amma ko to koma gida ka yi baccinka." To, ya ce gami da yi mata sallama ya fita ya tafi. Yau Monday kuma yau ne da yamma su Ahmad da Abba za su tafi. Tun safe Maryam take ɗan harhaɗa da mai kayan shi a ɗan madaidaicin jakarsa. Ta ɗan buɗe zip ɗin bayan jakar kenan da nufin za ta sa mai turaren shi a ciki, ta ji takardu a ciki. A hankali ta ja su don gyara shirin zaman su. Cikin mamaki da zara ido ta nufi falon. Da sauri ta ƙarasa gun shi cikin tuhuma ta ce, "Ya Ahmad, me wannan? Me nake gani ya Ahmad? Ciwon zuciya? Ashe dama abin da zai kai ka Indiya kenan?" Sai hawaye da yake bin fuskarta cikin kukan ta ce, "Ya Ahmad, me yasa kai shiru?" A hankali ya ɗago cikin sanyin jiki ya ce, "To Maryama, in na gaya miki ma me muka iya? Ba wai na ɓoye miki don wani abu ba ne. Kawai dai bana son kowa ya sani ne don gudun kar a gaya wa nene na.
Cikin murya kuka ta yi ɗakinta, da sauri ya bi ta. Tana shiga ta rufe ƙofar kan gado ta faɗa ta rinƙa kuka mai zafi cikin firgici. A bakin ƙofa ya tsaya yana kiranta cikin salon lallashi da waƙa-waƙa, "Ina kike, ina kike ne masoyiyata? Na duba gabas ban ganki ba, na duba yamma ban ganki ba, na je a arewa ban ga tamkar ki ba. Na ga 'yan mata kala-kala ban ga kamar ki ba. Maryama tawa, fito ki zo gare ni." Cikin kuka da ɗan gudu-gudu ta zo ta buɗe ƙofa, hannu ya buɗe mata cikin goge ƙwallonta ta faɗa cikin ƙirjin shi. Ajiyar zuciya ya gami da me da hannun shi ya matse ta cikin jikin shi yana sauke numfashi. Cikin raunin murya ta ce, "Ya Ahmad, tare za mu tafi ko?" Ido ya lumshe gami da ɗago ta yana kallon ta, a hankali ya rinka shafa fuskarta. Hannun shi ɗaya kuma na kan ƙirjinta yana ɗan canza salon zancen a hankali. Ya raɗa mata, "Ki yi haƙuri, ba daɗewa za mu ba, kuma kin ga tare da Abba za mu je." Cikin zuba mata ido ya manna bakin shi da nata ya rinka tsotsar lips ɗinta sai da ya ji gaba ɗaya ta saki. Tana ta ƙoƙarin kai su ƙasa. Cikin ƙarfin hali ya ɗan zame bakin shi daga natan ya ja ta suka koma ɗaki. Kan gado suka zube cikin dabircewar murya da buƙatuwa ya ce, "Maryama, na roƙe ki kar ki ga wane ne batun ciwo na, kin ji ko? Ki mini alfarman nan ya ke matata." Cikin sanyin jiki ta ce, "Na yi alƙawari ba zan faɗa wa kowa ba." Cikin jin daɗi ya jawo ta jikin shi, daga nan kuma suka shiga fagen yaƙi suka rinƙa kaiwa wa arna hari suna kashe su. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.